A cikin wannan bidiyo, insha Allahu ta'ala, za ku ji yanda jami'an DSS suka tuhumi 'yan ta'addar IPOB da mallakar bama-bamai. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya gargaɗi gwamnati game da lamarin taɓarɓarewar tsaro a ƙasar mu Najeriya. A jihar Zamfara an kama wasu ma'aikatan gwamnati da hannu dumu-dumu a cikin aikin ta'addanci. Sai dai kafin mu fara kallon wannan shiri, muna ƙara faɗakar da ku cewa babban malami Dr. Muhammad Sani Umar Musa ya umarci al'ummar Najeriya da su yawaita addu'a game da taɓarɓarewar tsaro a ƙasar mu Najeriya. Wannan shawara ce ta gyara kayanka wanda baya zama sauke mu raba. Wajibi ne dukkan ɗaukacin al'ummar Najeriya a cikin wannan wata mai alfarma mu yawaita addu'a ga gwamnatinmu, mu yawaita addu'a ga sojojinmu, mu yawaita addu'a ga ƙasarmu akan Allah ya zaunar mana da ita lafiya. Domin babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Duk lokacin da ka rasa zaman lafiya, ka sani cewa duk abin da ka samu na dukiya ko mulki ko jin daɗi ba zai amfanar da kai ba. Saboda haka mu yi amfani da wannan wata mai alfarma wajen yawaita addu'a, mu yawaita istighfari, domin mafi yawan abubuwan da ke bibiyar ƙasar nan suna da alaƙa da zunuban al'ummar wannan ƙasa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan wata babbar musiba wacce ta ƙara tunkaro ƙasar mu Najeriya. Duk da irin halin da Najeriya take ciki na matsalar tsaro game da fitintunun ƙungiyoyin ta'addanci masu jingina kansu da addini waɗanda suka addabi jihar Maiduguri, jihar Yobe, jihar Sokoto, Niger da sauran wasu jihohi dai da ke gabashin Najeriya. To kuma za mu samu duk da irin waɗannan matsaloli da matsalolin ɓarayin shanu da muke fama da su da 'yan garkuwa, za mu samu a daidai wannan lokacin ƙungiyar IPOB ta tada ƙayar baya sama da da. Fitintuninta sun ƙara tsanani sosai da sosai, sun ƙara kaifafa tsananta adawarsu da gwamnati da kuma ƙoƙarin tada zaune tsaye a wasu jihohi da ke kudancin Najeriya, musamman a jihar Imo. Kar ku manta, a kwanakin baya mun kawo muku rahoto na musamman cewa jami'an tsaro sun ci nasarar harbe kwamanda na ƙungiyar ita IPOB ɗin, wanda hakan ya zama gagarumar nasara ce ga gwamnatin Najeriya, wanda muke fata Allah Ubangiji Subhanahu wataala nuna gwamnati mana ranar da gwamnati za ta kashe Nnamdi Kanu, wanda shine cikakken ɗan ta'addan da yake kitso fitinar ƙabilanci a Najeriya, yana daga ƙasar waje. Kowa da ya riga ya san cewa ƙungiyar IPOB haramtacciyar ƙungiya ce. Ƙungiya ce tuni gwamnatin Najeriya ta daidaita ta da sauran ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram da sauransu. Ƙungiyoyi ne waɗanda suke an ayyana su a matsayin ƙungiyoyin zub da jini da rashin son zaman lafiya da haifar da fitina a cikin al'umma. To yau kuma muna tafe da rahoto na musamman akan bama-bamai. Bom da kuka sani wanda ya zama shine mafi sharrin abin da ake amfani da shi wajen zub da jinanen al'umma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan ƙungiyar IPOB, ana tuhumar su da cewa sun mallaki waɗannan bama-bamai, kamar da rahoto ya nuna hakan. Jaridar The Punch ta ruwaito cewa DSS ta gano jihar da 'yan IPOB ke kwasar bama-bamai suna kaiwa Imo. DSS ta bankaɗo yadda 'yan IPOB ke safarar bama-bamai daga Legas zuwa Imo domin hargitsa jihar. Hukumar ta sanar da hakan ne a wata wasiƙa da ta aikawa Brigade Commander da ke Obinze, Owerri a jihar Imo. Sai dai ƙungiyar 'yan tada ƙayar bayan ta IPOB ta musanta hakan, inda ta ce tsabar sharri DSS ke ƙulla mata. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce masu assasa karɓar ƙasar Biafra da ke yankin kudu maso gabas na ƙasar nan sun samu bama-bamai da abubuwa masu fashewa domin hargitsa jihar Imo. 'Yan sandan farin kayan sun ce sun samu bayanan sirri kan cewa ana ɗibar bama-baman daga Legas zuwa maɓoyarsu da ke Olu ta jihar Imo. Haka rahotanni suka tabbatar daga ainihin jami'an fararen kaya na ƙungiyar DSS na Najeriya, a inda suka tabbatar da cewa 'yan ta'addar IPOB ɗin sun mallaki waɗancan bama-bamai da ake tuhumar su da shi. Bal ba ma tuhuma ba ne, wato abin da bincikensu ya riga ya tabbatar musu. Da haka abin da ita ƙungiyar IPOB ɗin ta fito ta yi na ƙaryata hakan ihu ne bayan hari, ba zai kare ta daga waccan tuhuma da ake yi mata ba. To 'yan uwa, abin da ya kamata mu yi nazari da shi a nan shine mu gane cewa ƙasar mu Najeriya ta ko ina musibu suna tunkaro ta. Na san cewa wasu sukan iya cewa, me yasa irin waɗannan rahotannin koyaushe? Me yasa kowane lokaci rahotanni irin wannan? Amsar da muke bayarwa shine, a matsayinka na ɗan ƙasa wanda kake musulmi kuma kai ake ginewa, rashin sanin irin wannan yana da alaƙa, ko mu ce rashin kishinka ga ƙasarka yana da alaƙa da rashin jin irin waɗannan labaran. A da kafin Allah ya kawo social media, duk irin wannan kisan mummuƙin in an mana ba ma iya sani, sai dai kawai a yi ƙaryar da aka yi a gidajen rediyo.
Da sauran gidajen talabijin, shikenan duk abin da aka faɗa za ka yadda. Amma yanzu lokacin social media, za ka ji rahotanni daban-daban, labarai daban-daban. A wani lokacin ma za ka ji labari direct daga wajen wanda shi ganau ne, baka buƙatar ainihin wato ka ji labarin daga wata jarida ko wani abu. To kaga yanzu hakan shi ke taimakawa wajen mu farka, domin rashin sanin halin da al'ummar mu take ciki tun farko wallahi shine haifar mana da ƙarancin kishin al'ummar mu. To amma yanzu da muke ta jin abubuwan da suke ta faruwa, kowa yana jin ƙaiƙayi a zuciyarsa. Na ɗaya za ka yi taka tsantsan, sannan kuma za a ɗau mataki, sannan za a wayi gari tun mutane suna barin abin a matsayin abu mara daɗi a zuci, za a wayi gari su san menene mafita, musamman waɗanda suke da dama, waɗanda suke fitowa a siyasa, da waɗanda suke riƙe madafu na gwamnati, da waɗanda suke zama jami'an tsaro, za su shiga da kishi na arewacin Najeriya, domin an riga an fusatar da su, an nuna musu irin yadda ake so a jefa yankin su a cikin musiba. Ta saboda haka alkhairi ne jin irin waɗannan, duk da yake yin abin sharri ne, faruwa abin sharri ne, amma kai ɗin ka san da hakan a ƙasar ka babu daɗi, amma alkhairi ne a gare ka, domin in baka san da sharri ba to ba za ka iya kiyaye sa ba. Kamar yadda Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu yace: kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu ana as'aluhu anil sharri makhafata an aqa fihi. Yace mutane sun kasance suna tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi kawai, ni kuma na kasance ina tambayar sa game da sharri dan jin tsoron kada in fada a cikin sa. Saboda haka sanin sharri shi ma alkhairi ne, domin mutum ya kiyaye fadawa shi wannan sharri din. To saboda haka mu gane cewa ƙasar mu tana cikin wani hali, rahotanni sun yawaita ta ko'ina, irin ƙungiyoyi na ta'addanci kala-kala. To amma wannan ƙungiya ta IPOB da ta fara mallakar bamabamai gaskiya barazana ne ga 'yan arewacin Najeriya. Wajibi ne manyan arewa su tashi haikan wajen shari'a da waɗanda aka san sana da ruwa da tsaki da waccan ƙungiya, waɗanda kuma suke zaune a cikin al'umma ba su tsere ba. Wani rahoton kuma za mu samu babban malamin nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ja kunnen manyan Najeriya, shugabanni da sauran hukumomi akan matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar mu Najeriya, a inda ya yi musu nasiha akan haƙƙin da Allah ya ɗora musu na kiyaye jinanen al'umma.
Abin da yake wajibi ga gwamnatoci su kula, su fidda mu daga cikin abin da muke ciki na tsoro. Kana gidanka kana jin tsoro, kana waje kana jin tsoro, kana tafiya kana jin tsoro. Alhali ku akwai gwamnatoci har guda uku a kanka: ga gwamnatin tarayya, ga gwamnatin jiha, ga gwamnatin ƙasa. Amma duka ba zai raba ka da tsoro ba, kuma ba zai kiyaye ka ba. Wannan ya kamata masu hukuma su canja. Ba mu zaɓe su don mu zama haka ba, ba mu zaɓe su don mu zama abin tausayi irin wannan ba, ya zama ana kashe mu ba mai kariya, ana sai da mu kamar dabbobi, ana yin abin da aka ga dama da mu, alhali muna da gwamnatoci har guda uku a kanmu. Wannan abin kunya ne, abin dariya ne, abin kuka ne. Ya kamata gwamnatin tarayya, mun gaya mata, idon ta dama yana buɗe, kunnen tana buɗe, tana jin duk abin da ake faɗa, tana ganin duk abin da ake aikatawa. Haka gwamnatocin jihohi su ma kunnen su a buɗe, idon su a buɗe, duk abin da ake yi suna gani, abin da ake faɗa suna ji. Haka kuma ƙananan hukumomi, ko da yake waɗansu wurare an rage musu ƙarfi, to a mayar musu da ƙarfinsu wanda suka gada cikin littafin constitution, su ma su samu ƙarfi irin nasu. To duk muna ɗora muku nauyi na kulawa da rayukan jama'an Najeriya, da zaman lafiyar Najeriya, da walwalan Najeriya. To in aka ce ƙarya ƙasa, ko noma ba za a samu a yi ba, me za a ci?
To ‘yan uwa, masu magana na cewa idan ɓera da sata, daddawa ma da wari, kuma in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Za mu samu cewa ba wai gwamnati ce kaɗai ke da matsala akan samar da tsaro a Najeriya ba, za mu samu har da mu talakawan Najeriya. Abin kunya ne a ce ana kama wasu daga cikin talakawan Najeriya da hannu dumu-dumu wajen taimakawa 'yan ta'adda ko wajen ba su rahotanni, ko ma a samu suna ciki. Kamar yadda ajiya mun kawo muku rahoto cewa an kama wani likita a jihar Niger yana da hannu dumu-dumu wajen baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri. To kuma ma a wani rahoto na daban za mu samu cewa ainihin wato ko an kama wasu ma'aikatan gwamnati da hannu dumu-dumu a cikin ayyukan ta'addanci a jihar Zamfara. Bari mu saurari wannan rahoto game da waɗannan ma'aikatan gwamnati waɗanda aka kama da hannu dumu-dumu a cikin laifukan ta'addanci a jihar Zamfara. Channel TV ta ruwaito cewa an kama wasu ma'aikatan gwamnati da aikata fashi da makami a Zamfara. A cewar gwamnatin jihar, Channel TV ce ta ruwaito wannan labari. A cewar wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Magaji Dosara ya sanya wa hannu a ranar Laraba, ma'aikatan gwamnatin suna daga cikin mutum 35 da aka kama kuma ake zargin 'yan bindiga ne a Gusau, babban birnin jihar. Abin mamaki ne cewa duk waɗanda ake zargin 35 an kama su ne a Gusau, babban birnin jihar, kuma wasu daga cikinsu ma'aikatan gwamnati ne.
Don haka gwamnatin jiha ta nuna farin ciki kan kamun 'yan bindiga 35 da ke firgita mutane a cikin garin na Gusau. An riga an yi musu tambayoyi kuma sun amsa laifukansu daban-daban, kuma tuni aka tura su Abuja don ci gaba da bincike kafin a hukunta su.